Rayuwa kenan mai cike da ban tausayi. Kusan duk wanda ya san wannan baiwar Allah, ya san wace ce, ya san gwagwarmayar da ta yi ta rayuwa, wataƙila in ya ga halin da take ciki zai iya zuban mata da hawaye. Allah ka raba mu da mummunar ƙaddara. Wannan ba wata bace, ita ce Hajiya Halisa Muhammad. Kowa ya santa, da can attajira ce mai rufin asiri, mai taimaka marayu da raunana. Har ta buɗe wata ƙungiya ta taimaka masu kansa. Allah da ikonsa kuma sai gashi Allah jarabce ta da mummunan cutar kansa, wadda ta cutar ta ma babba ce. Akwai abin tausayi, ta samu kanta a wata rayuwa wanda yanzu kusan abubuwan da ake da su rayuwa sai sannu. An yi ƙoƙari a taimaka mata a baya, yanzu kuma ga rayuwa ta zo ana neman kuɗi wajen naira miliyan 14 da wani abin domin a ceto rayuwarta. Hajiya Halisa, sannu.
Yauwa, sannu.
Ya ƙarfin jikin naki?
Alhamdulillah.
Yanzu taimako kamar me kike nema a wajen bayan Allah na ganin an ceto rayuwarki, kuma me kike ji a game da jikinki? Kina iya bacci haka?
Alhamdulillah. Bacci ana ɗan yi ba da yawa ba, saboda yanayin zugi da raɗaɗin da yake yi mini, kuma ga ƙafafuwana sun kamar sun ɗan samu matsala su ma, ga kumburi gwiwata, ka gani? Ya kumbura.
Na ga da ƙafarki a kumbure take, gwiwarki ma da a kumbure take.
Ba na iya tafiya. Ga kuma sabon ƙullutu da ya fito a inda aka yi aikin.
Da ya fito a jiki. To an ce an cire mama guda ɗaya, haka ne?
Eh, an cire. A ƙarshen wajen aikin a nan ne wani sabon ciwo ya fito.
To yanzu Ciwo ya fito. To yanzu dan a ceto rayuwarki, wane taimako ko tallafi kike so bayan Allah a yi domin a ga an ceto rayuwarki?
Bayan Allah, ina neman taimakon ku, ku taimaka min yadda kuka taimaka min a baya. Abin da ya faru, an yi tiyata, an yi allurai, an yi duka treatment na farko. To ni irin kalar kansa ta kala ce ta biyu wadda take mai wahalar sha'ani, wadda ake wa allurar Herceptin.
Wadda kuma Herceptin ɗin nan an ce sai an miki guda 14 ko?
Eh, guda 18 ake yi, Eh, to sai aka samu aka fara.
Guda goma sha takwas.
To kuma cikin ikon Allah sai kuɗi ya yanke.
To sai ta zube kenan.
Sai ta lalace.
Ita sharrin ita wannan allura ta chemo ita ce idan za a yi maka guda takwas aka yi maka bakwai ba ɗaya ba, to ta zube, sai an sake. Yanzu gashi an fara mata ta zube. Bayan wannan kuɗin allurai da za a miki, kin ce akwai kuɗin radiotherapy da za a yi ko?
Eh, bayan an yi alluran akwai gashi da ake yi, shi ne radiotherapy. Shi ma za a yi wata ɗaya, kimanin kusan miliyan 2.
Miliyan 2. Sannan akwai scan da za a miki a Lagos ko?
Akwai Eh, akwai scan da za a yi a Lagos.
Naira miliyan biyu da dubu ɗari biyar ko?
Naira miliyan 2 da dubu ɗari takwas.
800. Sannan akwai magunguna don investigation naira miliyan 1 da 1.6 ko?
Eh, sabon aikin da za a yi a wajen minor tiyata ne za a yi a kuma cire wajen, sannan magunguna da gwaje-gwaje da abubuwan rayuwa. Dan Allah, al'ummar Annabi, ku taimaka mini.
Bayan Allah, kamar yadda muka faɗa a baya, kwanakin baya gwamnatin jihar Kano ta taimake ta naira miliyan 5. Sannan akwai 'yan uwanta waɗanda suka yi sana'ar ta fim, wasu daga ciki sun taimaka. Sannan kuma Hajiya Fauziya D. Suleiman, mu a madadin ƙungiyar Humanitarian and Charitable Association Foundation na Arewacin Najeriya ƙarshen jagorancin Kwamar Awal Muhammad Ɗan Laraba Ambassador, muke roƙa mata alfarma dan Allah, dan Annabi, dan alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da wani abu komai kankantarsa, mu taimaka mu ceto baiwa Allah nan. Tana da yara marayu a gabanta, ga kuncin rayuwa. Yanzu haka ga jarabta ta rayuwa da aka shiga. Kai dai ka san ba masifa ko tashin hankali mutum mai rufin asiri wanda Allah ya rufa masa asiri, yau a ce shi ake zuwa ake nema wa tallafi. Banda rayuwa, Hajiya Halisa mai ba da kuɗi da yawa ta taimaka mutane, yau ta aminta ta yadda wai a saka hotonta a social media, wannan ba karaman masifa ba ce. Mu kalli ɗakin ga yadda ta tara magungunan gargajiya kamar mai ga magunguna nan da yawa duk domin a nemi lafiya. Ya za ka ji idan mahaifiyarka ce ko mahaifinka ko wani naka a cikin wannan rayuwa mai cike da ban tausayi? Wannan ba karaman masifa ba ce. Dan Allah, dan Annabi, dan alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina roƙa mata wannan alfarma. Duk wanda yake da hali, tun daga kan manyan 'yan siyasar mu zuwa masu kuɗin mu da attajiran mu, dan alfarma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu taimaka mu ceto rayuwar bai Allah nan. Zaki faɗi sunan akawun namba naki ki karanto kowa ji saboda masu saka miki tallafi. Ga akawun namba ɗinta za ta faɗa ga wanda yake so sai tallafa mata.
Halisa Muhammad Abdullahi, Jaiz Bank.
Jaiz Bank.
00170134 73.
Dan Allah dan Annabi, ina roƙon alfarma, komai ƙanƙantar abin da mutum ke da shi, mu daure mu taimake ta. Kai dai ka san ba masifa irin ta rayuwa, mutumin da ya zamto attajiri mai arzikin da Allah ya rafa masa asiri, yau a zuwa ce shi ake nema tallafi. Mu kalle ta, mu kalle inda take, amma rayuwa ta sa kusan komai ya ƙare. Allah ya kawo mafita, da Allah ya mana shiya ɗin wannan bidiyon zuwa dukkanin inda ya kamata. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya faranta rayuwa. Allah, duk wanda ya ɗauki hannunsa ya shiya ɗin wannan abin, Allah ka tafi masa damuwa saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya baki lafiya, Allah ya tashi kafa.